الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه, وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم, ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a safiyar wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi 18 ga watan Ramadan. Hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 9 da watan 4 watan Afril miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Bisa yarda da kaddarawa ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da ‘yan uwa mata suka tsara cewa za a gabatar da darussa a cikin watan Ramadan a kowace Lahadi tsawon sati guda uku. Yau cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala ga mu a Darul Hadith. A satin da gabata mun yi karatu a masallaci na Ahlus Sunna wal Jama'a. Yau kuma cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kawo mu a Darul Hadith. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya cece mu duniya da alkiyama.
آمين.
Wannan watan da muke ciki na Ramadan, bukatun da muke yi, Allah ya ji tausayi maka karɓa mana.
آمين.
Allah ya gafarta mana.
آمين.
Allah ya sanya muna cikin bayan ka intattu a wannan wata.
آمين.
Ya Allah, duk bukatun mu na alkhairi Allah ya ke biya, Allah ya biya mana.
آمين.
Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya fi ƙarfin gaba, Allah ya yi mana maganin sa.
آمين.
Allah ya sanya mu wani duniya lafiya tana da annabi Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
A satin da ya gabata mun ɗauko bayani a cikin suratul Talaq, suratul Nisa'i sughra, wadda muna cikin aya ta fari kuma lokaci yayi, Samu kai ƙarshen ayar ba. Amma in Allah ya yarda muna fata wa Allah ya mana aron kwanaki mu samu kafin watan Ramadan ɗin nan mu yi da sura baki ɗaya. Mun karanto faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah. Ina jin a nan muka tsaya. Amma akwai buƙatar mu ɗauko bayani tun daga farkon sura sai kuma daga inda muka tsaya don bayani ya tashi. Ƙara masu Allah yake farkon sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala kamar da muka faɗa a satin da ya gabata ya ce: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'iddah wattaqullaha rabbakum. Wannan gabar mun fassara ta. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabin Allah mai daraja, idza tallaqtumun nisa, idan kuka yi niyyar sakin mata, wannan khitabin rasul amma al-muradu bihi ummatu, ana nufin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fatalliquhunna li'iddatihinna, wato ku sake su don su samu damar yin iddar su. Muka ce idda wato shine lokacin da mace take dokawa wanda shari'a ta yanka mata bayan an rabu da ita, sannan kuma ya zama wajibi a kowace mace da aka rabu da ita samu ta yi wannan iddar. Malamai suka ce akwai hikima da Allah ya shar'anta yin idda. Daga cikin hikam na shar'anta yin idda suka ce na farin al'ilmu bi bara'atir rahim. Ta hanyar idda ake iya gano watan cewa mahaifar mace ta kuɓuta daga jariri, saboda idan aka rabu da ita ba ta yi idda ba sai ta yi aure, in akwai ɗa a cikinta, akwai jinjiri a cikinta, sai kuma iya bambance a rasa gane na wanne ne mijin malami wanda ya rasa ya wanda shi. Daga cikin hikimar da Allah ya shar'anta yin idda suka ce akwai al-ilmu bi bara'atir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wannan saboda a samu masaniya akan cewa mahaifar mace lafiyar ta ba komai a ciki. A wani biyu, ta'zimu qadri izdiwaj wa raf'i qadrihi wa izhari shartihi. Cikin idda masu suka ce akwai girmama sha'anin auratayya, cewa al'amarin aure fa ba kamar yadda muka doka ba ne da wasa, al'amari ne mai girman gaske. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya sanya abu ne mai girma sannan yana daraja da kima. Abu na uku, tatwilu zamanin mut'ati lil mutallaqa la'allahu yandim wa yarji. Allah ya shar'anta yin ita, aka sanya wannan lokacin da mace za ta yi wata kila ta yi cikin wannan lokacin da mijin ya rabu da ita, ya yi nadama, ya tuno irin alƙarrantar zamantakewa da suke da ita, ya kuma yana da buƙatar komawa da ita, ita ma tana da buƙatar komawa da mijinta, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan. A wani huɗu suka ce qada'u haqqi az-zawj wa izharu ta'khirihi. Akwai abu da ya shafi yanke ko kuma bayanin kan hukuncin haƙƙin miji da kuma yadda shi miji yake da tasiri ƙwarai da gaske, yadda idan mace mijinta misali ta rasu, kaga ana hana ta abin da ya shafi Wani nau'i na kwalliya da ado, wanda ana cewa ashe al'amari yana da girma ƙwarai da gaske a lokacin da ke cikin wato hali na idda. To akwai buƙatar ta tsita duk wani abu da ya shafi ado da kwalliya saboda alhinin rashin mijinta ta yi. Abu na biyar shi ne al-ihtiyar bi haqqi zawji wa maslahati zawja wa haqqi al-walad wal qiyam bi haqqi Allah ta'ala. A cikin sha'anin idda akwai abu da ya shafi mai zai na kiyaye haƙoƙin zamantakewar rayuwar aure da kuma abin da ya shafi maslahar shi mijin kansa da ita matar kanta da kuma maslahar yara. Domin musulunci yana kallon kowane abu da yake kamata a kalle sa. Na bayan shi karan kansa miji, wani subhanahu wa ta'ala ya saki ita, to sai aka yi sha'anin sa akwai buƙatar a duba a tausaya masa, saboda in ya ce zai sami sabon aure, wataƙila wani sai ya shekara ɗaya, shekara biyu bai samu ya yi ba, amma idan ana cikin iddar zai iya yin kuɗi ba tare da ya ba da kuɗi ba. Haka ita karan kanta matar, wala Allah ya kasance son mijinta yana yayi tasiri a zuciyarta, kuma take iya yin aure ta je gidan wani, alhali kuma tana tunanin wancan. Sai Allah ya sanya lokacin da za ta zauna ta jira, wataƙila Allah ya daidaita ababai. Abin ku gaba mafi muhimmanci a cikin wannan wuri shi abin da ya shafi haƙƙin yara. So da yawa daga cikin abin da ya kawo taɓarɓarewar tarbiyyar yara, in ji malaman tarbiyya, shi ne galibin rashin mahaifansu mata a gida yana tasiri ƙwarai da gaske wajen lalacewar yaro ko yarinya. Daga lokacin da aka rabu da mace ta bar yara a gida, ba kowace mace bace take da zuciya da jara'a, ƙarfin hali da za ta iya kula da ɗayan wannan matar, wanda yana da ƙaranci ƙwarai da gaske a cikin ƴan uwa mata. Kuma a cikin zamantakewar rayuwar aure da aka yi bayanin tarbiyya, malaman tarbiyya suka ce da cikin masu tarbiyya Allah bai shar'anta ba, ba a kawo matar uba ba ta yi ba tarbiyya ba. Matar uba wanda ba ita ta haifi yaron ba, abu ne mai wuya ƙwarai da gaske ta iya ba ɗan da ba ita ta haifa ba tarbiyya. Ana buƙatar yaran da suke tasowa a nashi'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kula da tarbiyyar su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka shi wanda na cikin abin da yasa Allah ya shar'anta yi da sai ce wata Allah rabbakum, ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala Ubangiji. A cikin sha'anin zamantakewa rayuwa da kuma sha'anin idda gaba ɗaya akwai buƙatar a ji tsoron Allah. Malai suka ce, to menene ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala? Ji tsoron Allah shine ka bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ta'at wa ijtinabul al-manhiyat. Bin abin da Allah ya wajabta maka, duk abin da Allah ya farlanta idan kika yi, ki ji tsoron Allah. Sannan kuma duk abin da Allah ya haramta idan mutum ya bar sa, ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma jin tsoron Allah yana da samarat masu ɗimbin yawa. Daga cikin wato samarat ɗin jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutum ya tsoron Allah, to ƙarshen al'amarin Allah yana sanya shi aljanna. Za ku dinga karantawa ko kuna karantawa a wurare da dama a Qur'ani da girma, Allah ya ce innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Al-muttaqina, masu jin tsoron Allah, Allah ce fi dhilalin, suna cikin wasu ƙarƙashin wasu kure, sannan kuma wa uyun, da bare bare da suke sauka a cikin gidan aljanna. Allah ya ce wattaqullaha rabbakum, ku mazan ku ji tsoron Allah game da sha'anin matan ku, kula da haƙuƙuwansu, sannan kuma su karantar su mata ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su kiyaye haƙƙin da Allah ya ɗora a kansu. Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku kuskura ku fitar da waɗannan matan daga cikin gidajensu. Mace na idda, muka ce idan mutum ya rabu da mace saki ɗaya ko saki biyu ko kuma idan wafa, za ta yi idda ne a gidan mijinta. Idan mace aka rabu da ita saki ɗaya ko saki biyu, to za ta zauna gidan mijinta ta yi idda. Sabanin al-mutallaqatu thalatha, sabanin da saka saki uku, wanda mafiya yawan malamai suka ta kan cewa za ta koma gidan mahaifarta ne ta yi idda, saboda babu komai a tsakaninta da mijin da ya rabu da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah ce la tukhrijuhunna, ai su wa'innan matan su fita, ka ku fita su a lokacin su ne cikin idda in ba su yi da su ba. Sannan wala yakhrujna, su ma kansu ba sa bi halitta gare su, wato su fita daga cikin gidajen mazajen su a lokacin su ne cikin idda. Saboda mun faɗa a satin da ya gabata cewa idan mutum ya rabu da matarsa tana cikin idda, Bata ida idda ba sai Allah ya masa rasuwa harama. Mutum ya rabu da matarsa saki ɗaya ko saki biyu, sai Allah ya masa rasuwa, bata ida iddar ba. Wannan matar yanzu za ta tashi daga iddar saki da kuma iddatul wafa, domin za ta ci gadon wannan mijin nata. Ina ba ta mun fahimta. Wannan ka'ida ce ta shari'a wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Shi Allah ce wala yakhrujna, su kuma kar su kuskura su fita. Wannan hali ne Allah ya hada mata. A shi irin abin da mata suke yi yau a yau sun saba makarantar Alƙur'ani ko? Da an saki mace da kawai ba a wuce minti 30 ba, wata ma ba a minti 15. Ranar da an nemo mai a gawa da dutse ko ɗan adaidaita a tattara kaya, wancan ya kwashe can, wancan ya kwashe nan, gaba ɗaya kafin a jima dai komai ya lalace. Wannan kuskure ne. Allah ya ce kar ku fita in ba illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai in sun zo da wato alfahsha mai cutarwa. Alfahsha mai cutarwa shi ne ya kasance tsakanin mijin da mata kuma kullum cikin rikici ake yi. Misali, tana cutar da shi abin da ya shafi ɓangaren zance, tana gaya masa munanan maganganu, ko kuma yana gaya masa munanan maganganu, yana sukar ra'ayi, ya zage, ya ci mutunci, saboda kada a afka a cikin abin da baya da kyawu. In ba wasu suke cewa wa in tazahamat alayhi masalih ko faqad mafasid faqaddimu al-adna min al-mafasid. Idan taron ababe suka taru wasu ke nan laifi, sai a gabatar da abin da yake ƙarfi. Kaga Allah ya ce kada a kuskura a fita. Fitar mace lokacin da take cikin idda sabon Allah ne. Idan tana cikin gidan mijinta sai ce ba ta tashi ta gidansu ta yi idda ba tare da wani dalili ba, wannan ƙasar sabon Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma idan ya kasance shi miji yana cutar da ita ta hanyar maganganu misali, ko kuma abin da ya shafi wasu aikata wasu ababe wanda su sanya ranta ya ɓaci, gudun kada a afka abin da yake abu mai girma na sabon Allah, kuma sai ta tashi da wannan gidan, ko kuma ya shi mijin tana kawo wasu maza a gidan, tana zuwa da wasu maza a gidan, ana masa gare a gidansa, da su kuma tana gida. Za ki kusa wasu daga cikin zaware ba su cika daidaita al'amarin Allah ba da bin shari'a. Wanda ta fi misali kuma mata ma ba da dabbobi, wannan ya kira ya kawo malku, wannan ya zo ya kawo kifi, wannan ya kawo haji, wannan ya yo shafshaf, wannan kuma shi ke da gidan Ibrahim, ko kowanne da inda aka tsaye da shi ko. Kaga wannan sabon Allah ne. In ya irin wannan a gidansa tana cikin halin ita, ba da yake ne da gidan mahaifarta ta zo ta zauna cikin gida, ida ida Allah subhanahu wa ta'ala, illa iyatina bi fahishatin To a lokacin da take cikin idda, ba suka ce abin da ya shafi ciyarwa, abin da ya shafi ciyar da ita, wannan aiki haƙƙi wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya dora ma.
mubayyina.
Da lokacin da mace take cikin idda, to abin da ya shafi ciyarwa wannan kuma haƙƙi ne na mai gidanta. Abin da ya shafi ciyar da ita da tufatar da ita, wannan abu haƙƙi ne na mai gida. A suka ce abin da ya shafi ciyarwa da mace mai idda, da faɗin al-mu'tadda min talaq raj'i, اتفق أهل العلم على وجوب ما يلزمها معيشتها من نفقة وسكنى وكسوة، سواء كانت حاملا أو حائلة. Idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki saki da akwai gobe a cikinsa, suka ce dukkanin malamai suka ce ya zama wajibi a kan mai gida a lokacin da ke cikin idda a gidansa ko gidan mahaifarta, to ciyar da ita shi zai ciyar da ita. Ciyar da ita shi zai ciyar da ita. Haka abincin safe da na nata shi zai bayar, abincin rana shi zai bayar, abincin dare shi zai bayar. Haka kuma tufatar da ita in ba ta da kayan sakawa, wannan tufafin da za ta saka ita shi Allah subhanahu wa ta'ala ya dora ma wannan abun. Sannan kuma inda za ta zauna ma shi ne Allah ya dora. In haya yake biya, zai ci gaba da biyan haya ne har lokacin da ita da za ta yanke, ko kuma ya so saka sun da ya ko kuma da shi Allah ya dora ma wannan abun. Suka ce wannan ta kasance mai juna biyu ce ko ba da ciki, tana ciki ko ba da ciki, wannan shi zai kasance da wannan abun. Sai kuma wanda aka sake sakin da babu kome, sakin da babu kome malamai sun rabu akan da mas'ala guda biyu. Da fara suka ce an takuna hamila, shi ne mutum ya rabu da matarsa saki uku amma kuma da juna biyu, tana da ciki. Suka ce wannan fa yajibu laha nafaqa wa sukna hatta tada'a hamlaha. Wannan aiki ya ja masa duk wanda sai matarsa saki da ba a gobe, Alhali tana da juna biyu da cike sake ta, to Allah ya dora masa ciyar da ita sai ta haihu. Ciyar da ita Allah ya dora shi ita sai ta haihu. Sannan hatta wurin da za ta zauna ta haihi abin da ke cikin ta, shi ma wannan wajibi ne akan watan akan mijinta. Suka ce idan ba ta ciki, malamai sun yi saɓani akan ta guda da magana guda uku. Da baya suka ce lahan nafqatu wa sukna. Dan mutum ya saki matarsa saki da babu komai a kai, suka ce abin da yake wajiba a kai shine ciyar da ita da ba da wurin zama. Wannan kaulin Abu Hanifa ne da kuma riwaya ta Imam Ahmad ibn Al-Khattab. Sai wa malamai su musu wacce Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce kawai abin da ke da shi kawai shine zai ba ta wurin zama. Al-Imam Malik ya ce laha as-sukna ay dun an-nafqa, zai ba ta wurin zama amma ba zai ce da ita ba. Amma al-Imam Ahmad da al-Imam Ishaq da Ibn Abu Thawr da Dawud al-Zahiri suka ce wato laysa laha sukna wala nafqa, ba ta da wurin zama kuma ba ta da abin nan, ba zai ce da ita kuma zai ba ta gida ba in sakin da babu kuma ne kuma ba ta juna biyu. Wannan shi ne kauli mafi rinjaye a cikin zance malaman hadisi sunan da wannan maganar, kuma akai muke akai cewa duk wanda suke ma saki da babu komai sai ta yi aure, to Allah bai dora masa ciyar da ita ba, Allah bai dora masa ba ta wurin zama ba, wannan ba haƙƙin sa ba ne. Dalili hadisin al-Imam Muslim, hadisi ne lamba 1480 daidai, hadisin Fatima biyar Qais, cewa mijin ya sake saki da ba su komai, sai ta nemi da cewa ya ba ta gidan, ya ba ta ɗalibin wurin zama ta yi ita, sai ya hana, ya ce da sai ya iya. Ta kai ƙarasa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi Allah ya cewa ita je gidansu da ita, abin da ya shafi ce da ita haƙƙi na mahaifanta. Wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah ya cewa wa tilka hududullah, wannan shari'a ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya shari'a wa bayinsa da kuma umarninsa na tsaya a yi da kuma a kula da kuma sharuɗa. Wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Duk wanda ya ƙetare iyakar Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya kasance yadda matarsa tana cikin idda ko kuma bai ce ba za ta zauna ba saboda kawai dai ya rabu da ita da ita umarnin Allah, Allah ce faqad zalama nafsa, hakikan ya zalunci kansa ta hanyar watan tozarci da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, la tadri la'alla lit-taraji, amma huna lit-tahqiq. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Tari a cikin zaman da za yi a cikin idda arama, Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar da wani al'amari shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa kowane soyayya, sai ya kawai duniya ba wanda take ƙauna sai shi, idan wata duniya ba wanda yake ƙauna sai ita. So tare abin da ke faruwa tsakanin ma'aurata, wani lokaci ba a gane ana son juna ko sai da sai bayan azumi, idan mutum ya rabu da matarsa ko miji ya rabu da matarsa daga sun tana gidansu ya rabu da ita, amma kuma ba a daina ɗan mai sarki ne ba, ba a daina ɗan hotanni ne ba, ana sai soyayya ta shi sai ji kawai yanzu kawai ita yake son ya gani. Shi Allah ya ce zama cikin iddar da a yi ta a gida, sai Allah ya ce za a yi daga daga shi ka tsaka ai mun bai da ko daga daga shi kan daga, ba wanda ya san an rabu da ita sai shaidu guda biyu wanda za mu gani, kuma ba wanda ya san an komo da ita, kayan dai ba ta tara mai nasu lalace dai da ɗakin kirta ba ta da tsari kuma sai wata ba. Cikin rufin asiri kawai za a daidaita, Allah ya sanya soyayya da ƙauna a ciki, sai a kuma a cikin wannan aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya sai Allah ya ce.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cewa fa idza balagna ajalahunna, idan lokacin yankewar idda su ya kusanto, mutum ne ya rabu matarsa, sai kuma idda, mu riga mun bayanin idda ai ko muka ce idda ta saki wato kashi kashi guda huɗu ce. Akwai idda na farko ba ta da idda kwata kwata, ita ce matar da aka aura mijinta bai kwanta da ita ba, ita ba ta da idda kwata kwata, amma lakum alayhi min iddatin ta'tadunaha. Ta bi ita ce wanda aka sake ta tana jini, muka ce shi za ta yi tsarki guda guda uku da Qur'ani ya faɗa. Sai wanda kuma ya kasance ba ta yin jini, da kuma inda ta za ta yi wata wata 3 ne. Aka wanda kuma saboda ƙarancin shekaru kuma tsufa, sai kuma wanda ta kasance ba ta kai suna ƙarfi da juna biyu, kuma inda ta sai ta haihu abin da ke cikin cikinta. Wala ce fa idza balagna ajalahunna, idan lokacin yankewar idda su ya kusa, Allah ce fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku kame su wato gwargwadon iko, ma'ana kuma yadda su ma da abu abuja, akwai abin da ake cewa abuja. Ne ruja shi ne mutum ya mai da matarsa, ya ce matarsa ya mai da ta. Malamai sun tattauna shin yaya ake mai da mace idan mutum ya sake ta, wace hanya ce mutum zai biya ya mai da matarsa? Suka ce mai da mace ya shafi har hanya guda biyu. Na fari, in ma tasrih au kina'i, mutum ya sarraha, shi ne ce wa na mai da mata ta ɗakin ta, ya kira ko ya faɗa ma mahaifarta ko ya dai mata karan kanta ko ta cikin inda kanta, ya ce wa ya mai da ta. Wasu ma suka ce wannan shine tasrihi kenan ko. Sai kuma kina'i. Kina'i suka ce shine duk yin abin da zai kawo kusantar juna ta hanyar saduwa. Idan mutum ya saki matarsa tana cikin gida tana idda, sai mata abin da zai kawo a sa su sadu, wasu suka ce kuma daga nan ko ta mutu shi kenan, ko ba ko bai faɗa ba ta mutu, ko bai ce ya mai ta ba, so ce ta mutu. Amma Ibn Abbas, Allah ya kara masa nace dole sai ya kwanta da ita a lokacin da ake cewa ya mai ta. Allah ya ce ba amsi kunna, wato ku ne da su a gidajen su a matsayin su da matan ku. Allah ya ce ma'arufi, in kuka riga su kun tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku kiyaye abin da ke kawo ɓaci mai har ku rabu da juna. Allah ya ce au fariqu hunna bi ma'ruf, ko kuma idan kun ba ku buƙatar zama da su, ba ku buƙatar zama da su, Allah ya ce ku rabu da su bi ma'rufi, kyautatawa da mutuntawa, ba tare da an zagi juna ba, an ci mutunci juna, an gaya wa juna maganganu ba da wannan bai yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aw fariquhunna bi ma'ruf, kamar Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Aw tasrihun bi ihsan shi mutum ya saki mace ba tare da ya kuntata mata ba, domin wasu da cikin abin da a zamanin shugaban Alaihi sallallahu alaihi wasallam kafin zawarsa jahiliya, wasu maza suna yin wani abu, shi ne idan mutum ya saki matarsa tana cikin idda, yanzu sauran kaɗan da ƙare idda sai ya maido ta. Idan ya maido ta kuma sai ya ci gaba da kuntata mata, sai ya koma yana kuntata mata, babu wani zaman kirki. To wannan shi Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, kake mata wannan. Allah ya ce ana yake cewa aw fariquhunna bi ma'ruf, ko kuma ku rabu da su ta hanyar kyautatawa. Sai ce wa ashidu zawi adlin minkum, idan za ku saki matan ku ko kuka saki matan ku, Allah ya ce ashidu zawi adlin minkum, ku nemi mutum guda biyu shaidan adilai mutane gaya musu. Haka idan za ku mayar da su, ku nemi wa'annan shaidun guda biyu adilai, Allah ya shaida musu cewa ku mai da iyalin ku. Kaga wannan shari'a kenan. Idan mutum ya saki matarsa, sai ya nemo amintattun mutane a cikin al'ummar da yake rayuwa da ita, mutum biyu adilai, sai ga cewa jiya ba da wata husuma misali ta haɗa su da iyalinsa, kuma har ya kai ya sake ta saki ɗaya misali, ina son ku zama mun shaida akan wannan. Kaga ko da an taso da lokaci saki uku yi mata, ba za a karɓi maganar to in dai ga maganar shaidu a kai, maganar shaidu za a karɓa, saboda shi ya riga ya sarrafa musuwa ga abin da ya faru. Haka wajen maido ta, tunda tana cikin gidan tana ita ko, saboda kada a ci gaba da zaman da bai kamata ba, sai ya maida ta, to sai ya je ya koma ya gaya wa cewa ya maida iyalinsa a cikin Yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah cewa bi shahadatu lillah, ko kuma da aka sa ku a matsayin shaidu, ku tsaye da shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Ku da aka sanya a matsayin shaidu, Allah ce ku tsaye da shaida dan Allah subhanahu wa ta'ala, kada an ba ku wani abu ku juya wannan shaidar. So tare daga cikin wasu mutane ba su adalci, akwai da ta san mijinta, akwai da ya saki, akwai da ta kira mai ci malam shi mata ɗaya ta kawo ta ce ma alƙali akwai sauran su kuma ce wallahi sai ku yi mata. Kaga irin wannan in ba in akwai shaidu ba za a wahala wajen shari'a, wajen shi ba za a wahala. Yin shaidu na da muhimmanci ƙwarai da gaske, sannan kuma su masu shaidun su yi shaida don Allah subhanahu wa ta'ala ba don neman wani abu ba. Sannan zalikum yu'adu bihi, wannan hukuncen hukuncen wanda ambata ji Allah ya ce yu'adu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Shi ba Allah ya yi mutum mai imani wasiya da shi, Allah ya yi masa wa'azi da shi. Duk wannan karatun ya shafi mai ita. Allah ya ce duk mai imani da Allah, wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin Allah shi ne abun halitta wanda ya halicce sa, sannan kuma shi ne wanda ya cancanta abota masa, kuma kai da tashin alkiyama cewa za ki mutu a tada ki gaban Allah a yi bincike akwai aljanna akwai wuta. Allah ya ce wannan wa'azin da ku kuke yi ku kiyaye. Zalika yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Sai ce wa yattaqillaha yaj'al lahu Makhraja.
مخرجا.
Duk wanda ya tsoron Allah a cikin al'amarin sa na rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya masa mafita. Idan mutum ya ji tsoron Allah a cikin al'amarinsa na yau da gobe, cikin komai ka sanya jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala yana kama mafita a rayuwa. Jama'a, mu yi haƙuri mu ji tsoron Allah cikin al'amuran mu baki ɗaya. Jin tsoron Allah shi ne makamashi, shi ne wasiyar da Allah ya mutanen farko da mutanen ƙarshe. Ko Allah ya ce wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Kun yi wasiya da mutanen baya da ku kuma kan ji Allah al'ummar annabi, Allah ya yi mana wasiya akan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Jin tsoron Allah ba ƙaramin al'amari ba ne ba. A wurare da dama Allah ya shaƙar da ya ci tsoron sa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Kuma Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mafi girman guzuri da mutum zashi da shi ne tsoron Allah. Ku nemi guzuri in Allah, sai ce mafi girman guzuri a duniya shi ne guzuri da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah cikin al'amuran mu baki ɗaya. To mai Allah ya ja'al lahu makhraja, duk wanda ya tsoron Allah a cikin al'amarinsa, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya masa mafita a rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sai Allah ya ce
ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Wani subhanahu wa ta'ala ya cewa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala zai arzuta sa abin da baya tsammani. Idan kika ji tsoron Allah a cikin zamantakewar ki na aure, tsakanin ki da mijinki, tsakanin ki da abokiyar zaman ki, tsakanin ki da makocinki, tsakanin ki da wanda zama ya haɗa ki da shi, kuma babban al'amari shi ne jin tsoron Allah subhanahu wa tsakanin ki da Allah ya zama to akwai ne. Tsakanin abin da ake fama da shi ne musamman abin da ya shafi mata, takawar tana ɗan rauni ƙwarai da gaske a wajen mata. Shi ne Allah ya zance jin tsoron Allah dan da shi ne ake shiga aljanna. Duk wanda zai je gaban Allah kiyama ba ko take da take zuwa da shi wanda shi ake shiga aljanna. Idan mutum ya rasa wannan take, ba yadda za a yi shiga aljanna wallahi. Duk matsayin ka duniya, duk girman ki a duniya, duk zaman ki uwar gida a duniya, ko in kika je gaban Allah da zo da take ki tsoron Allah ba ya shiga aljanna. Shi yasa Allah ya ce mu tsoron Allah, wa mai Allah yaj'al lahu makhraja, sai ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala zai arzika sa inda baya tsammani. Jin tsoron Allah na sanya Allah ya arzika sa inda baya tsammani. Wata rana wani bawan Allah ya taɓa tafiya aikin hajji. Ya zo an yi aikin hajji, sai ya ci uwa ta sarƙa zinariya. Kusan dabbobi na zinariya kun san yadda suke da tsada. Zinariya abu ce mai kima ƙwarai.
Sarƙa da ɗan warwaranta da ɗan kunnenta da zinariya. Wannan bawan Allah sai ya shiga shela a cikin harami, waye tsintuwa? Aka samu wani dattijo da farko sai ya ce shi, ya ce mai gayar, ya ce ya yi sarƙa da kaza da kaza kala kaza, ya yi masa. Wannan dattijo sai wannan yaron sai ya ɗauki sarƙan ya maida ma wannan bawan Allah kayansa saboda za su ci. Yanzu yaron yana jira a bashi tukuici saboda ya yi abu a zuwa ko sai shi ne sa ta yi kai kayansa. Yaron ya dawo daga aikin hajji, suna cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwan ya samu hatsari. Da ya falka sai ya kansa tsibiri. Tsibiri shi ne gari tsakar ruwa haka. Sai ya kansa cikin wani tsibiri. Kansa ya bugu, bai san daga ina yake kuma ya ɗaga shi ba. Kawai sai ya mutane lokacin sallah yana tafiya masallaci, sai ya shi ma masallaci. Ya zo aka yi sallah da shi, sai ya zauna, ya rasa ina ga shi a duniya, sai ya zauna yana karatun Qur'ani. To hafizu ya haddace. Zauna tilawa kawai da zuba ba. Zu sai mutane suka gano cewa wannan bako ne, kuma dai da alama makaranci ne. Suka masa tambaya, a kuma kalla daga ina? Sai wallahi dai ya hito daga wani wuri ne, kuma gashi hadarin ya kama shi, ba bai san ina ga shi ba. Suka ce to wallahi muna da matsala da malami ne karanta da mu addini. Malamin mu Allah ya masa rasuwa. Malamin Allah ya masa rasuwa. Yanzu ya bar mu ba ma da malamin da ke karanta da mu addini. Ko mun ga alamar dai ka haddace Qur'ani, idan ba za ka damu ba, muna son mu riƙe ka a matsayin mai koyar da mu addinin Allah. Sai ba matsala. Ka zauna, tafiya ta yi tafiya, aka karantar da su addini. Da yake mutane ne masu hankali a hannu, suna da hankali ƙwarai da gaske. To bai kamata a ce malam yana zaune shi na karantarwa ba bai da aure. Bai kamata a ce malam yana zaune yana karatu haka kawai bai da aure. Ya kamata a yau malam aure ko? Wa za a aure malam? Idan malamin su da ya rasu, malam yana da wata yarinya wanda kusan rabin karatun malam ta kwashi. Ya shi ce wanda ya bari ta kaɗai gare sa. Kuma tana cikin garin, ya ce a mace ‘yan mata masu kyawu cikin gari, cikin guda uku za a sanya ta. Allah ya ba ta ga kyawu kuma ga addini. Kuma iya malam. Kaga an haɗa abu guda nawa kenan? Guda uku. A ce to kowanne cikin su in aka ce a bashi auren zai na so, amma dai bari su yi haƙuri, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To da mutum da aka raba Allah da ƙoƙari, bari a ƙara masa ƙoƙari. Wasu akwai mata da suna ƙara maka su kuzari wajen bautar Allah, kuma akwai wanda sai suka shi maza wajen bautar Allah, wanda su suna ba su tashi. Akwai wanda za ka da yau suka ce tashin kiyama ne, amma wata in an shekara sallan ma sai ya tara da su ba tashi tashi, sai ya ji ya tara ba tashi ba. Allah ya sa mu wani lafiya.
Amin.
Ba aka zo aka ce malam cewa ka ji abin da ke faruwa, malam ya kamata ya yi aure. To shi yanzu tana nan da zai yi aure, suka ce su yaurin auren kuma sun doka, kuma kace kuma har matar ma an samu. Akwai yarinya da dukkan cikin duk wanda aka ba auren da yana so. Muka fi ganin cancantar kai aka maka Allah da ita. Ba matsala. Aka zo aka ga yarinya ta yarda, aka yi magana aka ɗaura aure. Kawai da dare aka maka Allah ya tare. Kusan su auren su ba irin namu na ba, a tsayawa a ce sai an kai saboda an yi musu akan ba wa da lokaci. Sai an sai ba sai ce an sai ta su ba ruwan su ta wala zaman auren ne ake so.
Gaskiya ne.
A zauna, tarbiyyar ce ake fata. Kawai da dare kawai wanda aka dawo aure, wannan aka maka lamu misali. Da ya zo ala arabu ya yi sallama. Wani so ta san ya ga ta sha karatu, wannan kallaya tana fitowa ga kunna ga ce ai duk. Wata irin amsa sallama da aka yi, sai ya wai a duniya yake ko kuma sallama mala'iku da Allah yake, salamun alaikum dukkan fadkhuluha.
Kadiji.
Sai ya sallama wani sallama ce ta mace ko ta mutum ce ko ta mala'iku ce. To ba nan yadda ke saka ba, da ya shiga amarya ta juya baya, sai ta fuskance shi, sai ta kalle shi. Da ya dago kai ya kalle ta daga ƙasa, sai ya fara kallon ta, ya zo sama ɗan daidai wuya ta, sai ga wannan sarƙar ya taɓa jin a aikin kanshi.
Iko Allah.
Sai kallo ya koma sama.
Shafi ya
Sai gaba da ɗan wayo ne sai ya ƙare a Sai daga hankalin mai gidan da ke gaba ya shi a cikin wani tunani. An karantar da ita gida ya ake kula da gida. So a satin da ya wuce na ce muku shi ne gida akwai lokacin da ake gaya mana sata, akwai lokacin da ake bin kamar shi tafiya unguwa da makamancin wannan. Idan da mijinta ya shiga wani yanayi kuma an koda baya, akwai buƙatar ta yi iltifatin nazar a ilaiha ko? Sai ta shi ne faruwa. Sai ce wannan sarƙar ta wuya ce ta girka sa na ya aka sa ni wannan sarƙar. Sai ta ce masa, ai wannan sarƙar mahaifina shi ya kame ita lokacin da ya kai aikin hajji. Ta ce wani ma in ƙara baka wani labari. Ta ce baba ya bani labarin cewa da ya sayi sarƙar, wato sarƙar faɗuwa ta yi a harami, sai wani yaro mai imani da ikhlasi, wani matashi mutumin kirki, mutumin Allah mai tarbiyya da aƙida ya tsinci wannan sarƙar. Ya yi shela a cikin harami har Allah ya haɗa sa da mahaifina, kuma ya doka ya ba sa, ya ba mahaifin na wannan sarƙar.
Na'am.
Shi ne kuma ni kuma Allah ya sanya kyautar da baba zai yi ta kaki ya rasu ta kasance wannan sarƙar. Wani da ba wanda ya kamata na tarba da ita sai mai gidana. Kashi kuma wani labari da ba ka da shi shi ne turar da mahaifina ya dawo daga aikin hajji, duk in yayi sallar dare sai ya yi addu'a ya ce, ya Allah, ga iyata na ba ta tarbiyya yadda ya kamata, ya Allah, na tarbiyyantar da ita, na karantar da ita. Ba ta miji irin wannan yaron da ya tafi sadaka a Saudiya. Kun ji abin da faɗa? Ta ba ta miji irin wannan yaron da ya tafi sarƙa a Saudiya. Nan take aka wata lawo ya kafa. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Shi yanzu gashi ya samu sarƙa ko ya samu mai sarƙa. Ya samu sarƙa ko ya samu mai sarƙa. Kaga me ya kama nan? Jin tsoron Allah ke ko? To Allah ya ji an samu jin tsoron sa. Sai ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah subhanahu wataala, ya mai al'amuransa ga Allah, to Allah subhanahu wataala ya isa masa. Inna Allah balighu amrihi. Allah subhanahu wataala mai zartar da al'amarinsa ne, abin da ya kaddara, duk abin da Allah ya kaddara shi ke abubuwa. So tari faɗa da kaddarar Allah rashin tauhidi ne. Idan Allah ya kaddara abu kaza zai faru da kai, to ba makawa wannan abu sai ya faru. Kauce wannan abu kuma kace sai ka kauce wa kaddara, to kamar baka yi imani da Allah subhanahu wataala ba ne. Sai dai akwai abin da yake rage kaddara, shine yin addu'a. Hadisi ce la yuraddu qadar illa du'a. Ba abin da ke mai da kaddarar mutum wato sai addu'a. Shi yasa ita addu'a da muhimmanci ƙwarai da rayuwa, ƙwarai da gaske a rayuwa. Mutum ya zama to yawaita addu'a. Yin addu'a yana sanya wani abu da zai samu da kai sai Allah ya rage maka shi. Yin addu'a yana sa abin da Allah ya rubuta miki a duniya, to sai Allah ya rage miki wannan abu. Yanzu da addu'a da kaddara suna fama, inji malamai, inji Ibn Qayyim suke cewa da addu'a da kaddara suna fama. Yanzu misali, idan Allah subhanahu wataala ya rubuta cewa abu kaza zai samu mutum, misali mutum zai yi accident ya kare kariya guda biyar, la kaddara ba da ba misali. To in mutum na addu'a yana roƙon Allah subhanahu wataala, to sai Allah ya kaddara masa accident, sai a jaye kariyar, sai ya accident ma ba zai kare. Kaga addu'a ta yi amfani ko ta yi amfani ba? To ana son mutum ya zama to mai yawaita addu'a, musamman ma cikin wannan wata da muke cikin na Ramadan. Wallahi kar ki yi wasa da addu'a, kar ki yi wasa ko addu'a. Alal aqall mutum guda uku kullum ki sa cikin addu'a. Mutum na barin mahaifanki, mutum na barin mai gidanki, mijinki, in kina da miji, to shi ne min babin aula cancanta ki masa addu'a, ki roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin al'amarin, sai ka masa agaji a rayuwa. Saboda wallahi ba ku sai da maza suke fama ba a wuce. Maza suna fama ƙwarai da gaske a wuce. Wani ba sai ya zo ya yi dako, a ɗora masa a shinkafa ko hatsi saman kai, ya je haka zai haƙura shi da cikinsa don ya je ya ɗebe ke kin shiga cikin farin ciki. Wallahi ku ji tsoron Allah da kai mazaje, ku dinga tausaya musu. Akwai buƙatar ki dinga masa addu'a Allah ya buɗe masa.
Malam arama, akwai mata da yawa saboda tsabar rashin imani, ko ita ba ta mijinta addu'ar shi walwale, saboda in walwale zai ƙara arme. To ni matsala ne ya ƙara aure. In ya ƙara aure, akwai wata ta ce wallahi ta yi gwamnati Allah shi kashe su a cikin talauci da Allah shi buɗa mai. Kaga wannan, kaga tsakanin da Allah imanin ka naƙis ne, wannan imanin ka naƙis ne. To ba wanda bai son ya rayuwa mai daɗi ko? Ai za ki so a ce ga ki an ɗauko ki a mota, an cika miki firigo da kayan ɗayi kina sha koko, sannan kuma kawai a ce duk wata sai an canza miki kaya a tuwahi, kawai in an tashi ana miki kwamfulin 20, 30 naki ne special for tuwa, ai za ki ji daɗi. Da a zauna a ce kullum sai an da kyar ake miki tuwahin sallah da kyar. Da Allah ba haka ba ne. Dan ya karo ai ba laifi ba ne. Sannan kuma wata rana taɓa ji wasu mata suna fira wai ciyan aya mace na aya mace ne. Wai ciyan aya mace. Na ce na rantsa da Allah ƙarya ne. Ciyan kowa daban. Inda ciyan aya mace ce ma wata ke mijinki kuno shike da yake aure da shi. Ita kaɗai ne a mijinta. Na ce to cikin abokananki akwai wanda ba su da aure? Ta ce ƙwarai da gaske. To inda ciyan aya mace na aya mace ne, da kin ba shi shawarar ya auro ɗaya daga cikin su ya kawo ku zauna tare. Ashe ciyan aya mace ba na aya mace ba ne ko? Kun yarda da wannan magana? Eh, ciyan aya mace ba na aya mace ba ne. A wannan zamanin, eh, ciyan aya mace ba na aya mace ba ne. Inda haka nan ne ko? To da kowace ta bai wa mijinta shawara ya ƙara mata abokiyar zama. To ki dinga mijinki addu'a. Addu'ar mai azumi, annabi Allah ke cewa salatu da'awatin la turaddu. Addu'ar mutum guda uku Allah bai mayar da ita. In mutum guda suka yi addu'a Allah bai mai da ita. Daga ciki annabi Allah ke cewa imamun adil, shugaba adili. Idan shugaba mai adalci ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Na biyu, da'awatu sa'im, mai azumi, namiji ko mace, yaro ko babba, in yayi na da azumi yayi addu'a, to Allah yana karɓa. To abin da muke ake mutane ba su gane ba shine ita addu'a a cikin watan Ramadan ba sai lokacin shan ruwa ba. A duk wuni tun daga yin sahur har zuwa faduwar rana, duk abin da zaki roki Allah, Allah yana karɓa. Uwa uba kuma wajen shan ruwa. Kar ka yi wasa da yin addu'a a lokacin da kake yin azumi, domin kana cikin ibada mai girma wanda Allah yake so. Domin Allah yake cewa kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi'u bihi. Dukkanin aikin ɗan annabi Adam nashi ne, Allah ya gaya masa ladan da zai samu, amma banda azumi. Allah ya ce azumi nawa ne, nake ba da lada. Kuma kaga azumi ibada ce mai girman gaske, babu wata ibada a duniya in ka ɗauka wadda ta yi tarayya da kowa, ta dace da kowa irin azumi. Talaka na yi, mai kuɗi na yi, kowa yana yi. Kaga ashe akwai buƙatar ki sa mai gidanki addu'a, Allah ya buɗe masa. Kuma wata tsaba fa arama saboda rashin imani da jin tsoron Allah, gidan haya suke. Shi na kullum duk wata sai ya fama da gidan haya. Ina laifi ki ta roƙon Allah, ki roƙa masa Allah ya buɗe masa ya samu ya gina, ya koma gidansa. Amma sai ta fi son a tsaya ta gidan haya saboda in an koma can ana iya kawo wata. Wannan musiba ce. Tsakanin wannan ba ki a san sa, kin kashe shi wallahi. Shi yasa maza da yawa a maza su mata su kashe su. Saboda irin mugayen addu'a da suke wa mazan. Ai akwai wani da wani abu da ya faru da wani mutum zai ƙara aure, sai ya biya wa matarsa umara saboda ya yi kalme kinta. Ka san mace in kace za ka ƙara aure to in ta kai da Fatima imani ko, to sai an ɗan yi wasu abubuwa, sai daga baya dai a kai da kai. E ba a sai an ɗan yi abubuwa. To aka tartar da rikici sai ce to yanzu abin da za yi ta je umara. Kawai ta je umara, kawai ya tura ta umara. Kuma ta je umara ɗakin Ka'aba, kuma kusa addu'a a ɗakin Ka'aba karɓiya ce. Ta ce Allah armin na a tarwatsa shi. Kuma wallahi aka tarwatsa armin. To shi da zuwa tambaya, to yanzu ita ta kyauta. Ta ai miji ya yi sakarci. Eh, bari da yake sai an ƙare aure, sai an kawo amarya sai ya tura ta umara. Wallahu musta'an. Da haka mutum na biyu da ya kamata ki sanya addu'a shine mahaifanki. Mahaifa suna da buƙatar addu'ar ki, suna raye ko sun mutu sun rasu. Yi ma mahaifa addu'a na daga cikin abin da ke sanya ke ma idan kin mutu, iyanki su dinga miki addu'a. Galiban ba ma uwaye mu addu'a. Kaga mutum yana ta roƙa ma uwaye suna raye ko sun mutu. To ki dinga mahaifanki addu'a idan suna raye, Allah ya ƙara wa rayuwar albarka kuma Allah ya sa su kyakkyawan ƙarshe. Idan kuma sun mutu, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sanya aljanna ce makomarsu. Mutum na uku su ne ‘ya'ya, ɗiyanku. To so da yawa kuma mata ana samun matsala, tsinuwar da kuke ma yara ta fi albarka kuke sa musu yawa. To Kuskure ne ki tsine ma danki. Ita addu'ar mahaifiya, duk abin da ta roƙa wa ɗanta karbiya ce, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Allah yake cewa addu'ar mutum guda uku mustajibatu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Daga ciki akwai addu'ar mahaifiya. Da haka mahaifiya ki dinga ma ɗiyanki addu'a, yake addu'a ba da yake roƙa mata yake Allah ya kama ta miji na gari mai dan abun hannunsa wanda za su dan more rayuwa, ba da yake roƙa mata Allah ba da yake. Da haka mu dage da yawaita addu'o'i cikin wannan watan mai tarin albarka. To inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu komai lokacin da yake afkuwa, komai da lokacin da Allah ya sanya masa. Idan kuma wannan karatu lokacin yin shi ne Allah ya kaddara za mu shi a wannan masallaci, kuma gashi ana yi saboda kaddara ce Allah ya riga ya rubuta haka za ta faru a gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Sauran mintuna ma da
Takwas. Minti 8.
Minti 8. To a minti 8 na sai mu tsaya a wannan ayar. Akwai abin da yake son bayani akan sa, akan wasu ababe da suke lalata azumi wanda su da yawa an cika yawan tambaya a kansu. Akwai wasu abubuwa da suke taɓa azumin mutum su lalata shi, akwai abin da kuma gaba ɗaya suna rage ladar azumi ne. Abu na farin da ke rage azumi, abu guda tara ke kare azumi. Abu guda tara suna kare azumi. Abu na farin, ci da gangan. Idan mutum ya ci abincinsa ko abu ya sha abin sha, ya ci abinci da gangan cikin watan Ramadan, to azuminsa ya kare. Duk wanda ta kuskura ta ci tuwo da gangan ko dan gore yake dan gunta cikin azumi da gangan, to azumin ki ya kare. Amma idan mutum ya manta cikin mantuwa sai kika ci da manta kika ci, to annabi yake cewa duk wanda ya ci ya sha abin shan sa cikin da rana cikin watan Ramadan, fa inna ma at'amahu Allah wa saqa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Daga cin abinci yana kare azumi, shan abun sha yana kare azumi. Idan mutum ya ci shingom, azumin shi ya kare. Idan kika ci dan goro, azumin ki ya kare. Kina zo sai ki dan jayo dan kwalkwale kika dan gunta, shi ma azumin ki ya kare in dai da gangan ne. Amma cikin mantuwa kam, to Allah subhanahu wataala ya yahi al'ummar manzon Allah abu da suke cikin mantuwa. Kuma mutum zai rama wannan azumi. Idan mutum ya ci da gangan bayan watan Ramadan, zaka ramka azumi guda, shine kafararka. Abu na biyu, na uku, bancin sha, ci da sha, abu na uku wanda yake kare azumi shine mutum yayi da gangancin yin amai da gangan. Dole ta jayo wa kanta amai da gangan, dole ta jama kanta amai da gangan, to azumin ta ya kare. Amma idan aman shine ya zo miki kawai ba kika ja shi ba, to azumin yana nan lafiya lau. Amma idan kika jayo abin da ya sa ki yin amai ko kika jayo aman da kansa, to azumin ki ya riga ya kare. Misali yanzu, ala sabili misali, sai mutum yayi amfani da turaren da yake tada zuciya. Mutum yayi amfani da turaren da yake tada zuciya har ta kai da mutum da amai. To tambaya anan, akwai azumin shi ko babu shi? Na'am, mun san dai ana sa turare a azumi, ana sa turare a azumi. Ai ya halitta sanya turare da azumi, amma sai kika sanya turaren da ko ba azumi kika sanya zuciyarki tana tashi kuma take ewa ki amai, sai kika sa shi kina cikin azumi kuma sai zuciya ta tashi kuma kika yi amai, akwai azumin ko babu shi? Daga kin kare azumin ki, sai kin rama wannan azumin. Abu nan uku, ai na huɗu wanda ke kare azumi shine jinin haila. Idan mace ta ɗauki azumi sai jini ya zo mata da rana, ko kuma ana sauran minti 5 ko 10 a sha ruwa, ko sauran minti 1 ana shan ruwa da 53, sai jini ya zo man mace da 52, to wannan azumin na wani ya tashi daga aiki, ya lalace. Ko Allah zai baki ladan niyya, amma wannan azumin ya tashi daga aiki, sai kin rama wannan, sai kin rama shi bayan watan Ramadan. To kuma akwai wanda ita kuma misali jinin zai zo mata, za ta yi jini ta doke, to kuma sai ta yi azumi, tana ci ta yi azumi kuma sai jini ya dawo mata. Misali tana ci ta yi da jinin sai jini ya dawo mata. A suka ce a wannan bigirin mace ce ta yi jini, ta yi tsarki, sai kuma ta ɗauki azumi, ta yi azumi guda misali, na biyu, kwana na biyu sai jini ya zo mata bayan doke, bayan wancan jinin da ta yi. Suka ce yanzu za a duba Idan alamar wanke jinin ne, dauraye jinin ne, alama ce ta cewa ta ida jinin ya bayyana, to azumi yana nan lafiya lau. Amma idan kuma jini ne ya dawo, idan jini ne ya dawo irin jinin haila, idan mun taɓa bayani a cikin karatunmu na da muka yi akan abin da ya shahi ahkamul haida ko mun yi bayani da ake gane jinin haila da abu guda huɗu wanda mutum ya bibi karatun zai gansu. To idan ta dibi cewa wa'annan daga cikin alamun ne shine ya dawo, to wancan irin da tayi na jiya yana lafiyar shi lau, amma azumin ta nayi kuma ya lalace. Idan kuma ba shi ba ne, kuma damul istihada ne kenan, jinin rashin lafiya ne. Shi kuma jinin rashin lafiya bai sanya kin yin azumi, bai hana sallah, bai hana azumi. Jinin rashin lafiya bai hana sallah, bai hana azumi, sai dai shine kowace sallar za ta yi tsarki, za ta yi arwala, ta je ta yi sallata. Wallahu ta'ala alam. Abu na biyar da yake lalata azumi shine jinin biki. Mun karanta cewa akwai matan da jinin biki yake zo musu kafin haihuwa, take shiga cikin naƙuda har jini ya zo mata. To wannan jinin idan ya zo cikin watan Ramadana, jin azumin ki ya tashi daga aiki, sai kin ramka. In zaki rama azumi sai kin ramka da shi. Daga jinin biki kuma mace tana cikin azumi, tana da azumi sai ta haihu, wannan azumin na ranar ya tashi daga aiki, sai ta rama wannan azumi. Ina fatar mun fahimta. Duk da mas'alar yin azumin mace mai ciki mun tattauna akan sa, malamai sun yi bayani kan mace mai ciki da mace mai shayarwa, ya hukuncin yin azumin ta. Idan mace ta kasance tana da larura ta juna biyu, kuma a likitance aka tabbatar mata cewa in har ta yi azumi to abin da ke cikin ta da ita karan kanta za su samu matsala, sai ta aji azumi, ba za ta yi azumi ba kwata kwata. To me za ta yi in ta haihu? Za ta ramka azumin ne ko kuma ya za ta yi? Kauli mafi rinjaye muka ce za ta ciyar ne kawai, kullun za ta ba da sa'i ɗaya. Ita azumin Allah bai dora mata ba. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin ko masakin a wata riwaya. Ita ba za ta yi azumi ba, za ta ciyar ne. Haka mace mai shayarwa wadda babu abun da za ta bai wa ɗanta, tunda yanzu dai Allah ya kawo mana sauƙi ko akwai ababen da ake ba jarirai, akwai nan dai, akwai nan sai ki jibga masa ya tasha, ita masa kunu. To in aka ba sa nan kin bata kama sa ba, aka yi masa kunu bai kama sa ba, baya shan komai sai maman, kuma rishin shan nonon zai sa ya salwanta. To sai malamai suka ce sai ta aje azumi ta shayar da shi. Ya za ta ramka? Suka ce babu ranko akanta, abin da za ta yi ta ma za ta ciyar ne kawai. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. To abu na gaba da ke kare azumi shine jinin haila, jinin biki yana kare azumi. Guda nawa abu ta kenan? Guda nawa? Biyar ne. Muka ce ci da sha, yin amai da gangan, jinin haila, jinin biki ko. To abu na shida wanda yake kare azumi, wato shine abun da ya shafi mutun yayi wasa da gabansa har mani ya fito masa. Duk wanda yayi inzali da ranar azumi, namiji ko mace, ta hanyar kallo ko kuma wasa da al'aurarsa har mani ya fito masa, to azumin sa ya tashi daga aiki, zai rama wannan azumin. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan kuma yin amai daga mun ambata shi, ai muka ce yin amai da gangan shi ma daga cikin abin da ke kare azumi. To sai kuma abin da ya shafi wanda shi babu kafarsa, sai ka rama kuma sai ka yi kafara, shine yin jima'i. Idan mutum ya sadu da iyalinsa da rana, tana azumi yana azumi, to sai yayi kafara. Kafara kuma azumin wata biyu jere da juna, ce da miskini 60, ko kuma in tadda bawa guda. Wannan shine kafararsa. To tambaya a nan, namiji kadai ne zai kafara ko hada mace? Na'am, namiji kadai ne zai kafara ko hada mace? Malamai suka ce to idan da yardarta da amincewa ta amince har abin ya faru, to ita karan kanta za ta yi kafarar azumin wata biyu jere da juna, kwana 60. Eh, kwana 60. Ko kuma ta sai bawa ta inta shi, ko kuma ta ciyar da mutum 60. Allah ya sa mu dace. To akwai abin da su kuma ba su kare azumi, Ba sa kare azumi. Daga cikin abin da baya kare azumi, sa kwalli a idanu bai kare azumi. Sa kwalli da mace ta sa kwalli bai kare azumi. Mutun ya sa maganin ciyan kunne ko ciyan ido baya kare azumi. Kina nika, kina tankada gari, sai wannan abun ne shiga cikin makogoranki, wannan abun na garin baya kare azumi. Kina dafa abinci, babu yara a gidan za su jiya miki gishiri ya kama, ko kina hada kayan budin baki ko ji haka, kiji sikari ba mai ji miki sikari ya kama, to zaki iya dan lasawa kadan, dan lasawa kiji in ya kama sai ki zo da ba zaki hade ba ne. Ba a hade ba, zaki iya wannan, baya kare azumi, baya kare azumi. Sannan kuma abun da ya shafi allura ta magani ba ta kare azumi. Amma idan aka ƙara wa mutum jini cikin watan Ramadan, azumi shi akare. Duk wanda aka yi ma duran jini, ya aka yi mutum ko serum na abinci, akwai serum kare biyu ce, kashi biyu ne. Akwai serum na magani, akwai matsayin abinci. To serum na magani bai kare azumi, amma serum na abinci yana kare azumi. Haka sawar jini, a ƙara wa mutum jini yana kare azumi, amma a fidda wa mutum jini kuma bai kare azumi. Idan ka zo likita ka ba da jini da azumi, bai kare azumin ka, lafiya lau. Amma idan kai aka sawa jinin kana azumi, to sai ka rama wannan azumi. To kuma akwai abin da su kuma suna taɓa ladar azumi. Akwai abubuwan da suke taɓa ladar azumi kamar haka: ɗan tsegumi tsegumi haka, an ci an ci, bai kare azumi, amma shi na rage ladar azumi. Kusan mata in suka haɗu mala arama, to ba a rabuwa da an ci an ci. To yawaita an ci an ci yana taɓa ladar azumi, shi taɓa ladar azumi. Daga cikin abin da ke taɓa ladar azumi kuma har yau shine yawaita kallon tele, musamman ma kallon Indiya da fina-finan Hausa. Kaga mace ta zo na ta kunna tele, tana ta kallo, tana ta kallon inda wai ana rage lokaci. To ana rage miki lada kenan fa. Lada ake rage mutum, baka da cikakken ladar azumi. Wallahi duk wanda ya kalli Indiya da azumi ana rage masa lada. Eh, ana rage lada. Sannan kuma abu na gaba shine abin da ya shafi ƙarya. Ba ta kare azumi, amma tana rage ladar azumi. To kuma akwai zage-zage, zagi ba a son mutum ya yawaita zagi da sauran ababe. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai abu na ƙarshe da zan faɗa shine yau muna 18 da watan Ramadan ko gobe 19, wasu masallaci ne za su fara kiyamul layli gobe, wasu kuma sai jibi. Tunda haka ne, sallar tahajjudi abace wanda ake da buƙata, dan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha take cewa idan manzon Allah shi cikin kwana 10 ƙarshe shadda mi'zarahu, annabin Allah yana daure tazarar wandansa. Sannan kuma annabi Allah wa ahya laylahu, ya raye darerayensa. Sannan kuma wa aiqadha ahlahu, ya tada iyalinsa. A wannan gabar nake so ita da mata wani abu, cewa fitar mace daga cikin gidanta zuwa masallaci dole sai da izinin mijinta. Wai dan zaki je sallar qiyamul layli ko tarawihi, to dole sai da izini, sai kin nemi izinin sa. Shi kuma babu inda aka ce kika ce zaki tafi ya hana ki. Annabi Allah ce la tamna'u ima Allah masajidallah, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallacin nan Allah. Kuskure ne ki tafi sallar qiyamul layli baki ga wa mijinki ba, kuskure ne. In zaki tafi dole kakin a fara, to baban wance, gobe za a fara qiyamul layli, bana za mu je ne ko kuma ya? In ya ce a gida za a yi ta, to shikenan. In ka ce kuma a masallaci, to ba laifi. Ina fatar mun fahimta. Kuma ana son a yawaita karatun Qur'ani, ana son a yawaita karatun Qur'ani cikin waɗannan kwanaki da za mu fuskanta guda 10, domin waɗannan kwanakin fa a cikin shekara gaba ɗaya babu kwanaki masu tarin albarka kamar su. Daga 10 20 da watan Ramadan zuwa ƙarshen Ramadan, kwana 10 ƙarshe sun fi kowane kwa dare rai albarka a duniya. Haka a rage kwana, a rage cin abinci, don cin abinci na sa kwana da yawa ko, dan a samu a tashi abota wa Allah subhanahu wataala. Cikin waɗannan kwanakin Allah subhanahu wataala da kansa yake sabkowa a sama ta duniya, sannan kuma Ubangi subhanahu wataala yana gafartawa bayo sa, kusan kullum mutum 70,000 ake gafartawa mutum, ake inta su daga wuta zuwa aljanna. Daga sai ki roki Allah ya sanya kina ciki, mijinki yana ciki, aboki zama ki tana ciki. Ai akwai daɗi ku zauna da mutum duniya kuma ku je aljanna ku zauna da shi ko?
Sai ki roƙa mata Allah ke ma ku haɗe a aljanna ma a ci gaba da zama, domin aljanna ba a kishi ko. Allah ya datar da mu. Abu na gaba da ya kamata ku lura da shi shine kware da su cikin wannan kwanakin, cewa wayannan kwanakin fa kwanaki ne wanda ake so mutun ya daura damara, ka sake kamar ka binciki aikin da kai a baya. Yanzu kwana 19 nan da suka wuce, kowace ta tsaya ta duba wani aiki tai wa Allah subhanahu wataala. Aikin hizbi ne ke karanta cikin Qur'ani, istighfari da nawa kika yi, salatin manzon Allah da nawa kika yi, tasbihi da nawa kika yi. In baki ba, to cikin wannan kwanaki sai kira tarafe kin abin da baki ba. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sannan kuma a ƙarshe, ku ji tsoron Allah, in za a je masallaci ba a sa turare. Mata ba su sanya turare in za a je sallar tahajjudi ko qiyamul layl. Sannan kuma irin abin da ake na zamanin nan, a tai da salula da an zo fas ayi connecte samun istaci ga mun tahi fas, wallahi kuskure ne, haramun ne. Arama an tahi fas yanzu komai sai an nuna ma Allah gashi an zo, sai ga mutun ya tafi, sai ga mutun a inar di matar bezar ya dora istaci. In ka kalla kai ma ta ce ai mun tayi wajen kiyamul lail ne. Kaga kenan abun kusan akwai bai dan yi dan Allah ba. To in za mu tsayo tsayuwar dare, mu sa'ara mu za mu yi dan Allah, dan neman yardan Allah, musamman ma ku mata da annabi ya ce ku yi kowa yawa cikin jahannama. Tun da annabi ya ce ku yi kowa yawa cikin jahannama, kenan sai ku ta roƙon Allah a cire ku daga can a kaku aljanna tare da mu. Allah ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka, ya gafarta mana kurakuran mu. Mu yi haƙuri, ai lokacin sallah ya tafo, mu yi haƙuri, lokacin sallah ya zo. In Allah ya yarda, darasin ƙarshe na sati mai zawa rana ta yau za mu yi shi a masallacin Uldu insha Allah. In Allah ya yarda, a masallacin Uldu. Wasu masallacin Uldu ko? Premier da ka zo Premier Cassis zaka sabon gari wajen polisai. To in Allah da nan za mu yi karatu sati mai zawwa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Muna tawassuli da wannan azumi da muke yi, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, Allah ya gafarta muna, Allah ya
Gobe ina zuwa.
Kuma insha Allah tahajjudi gobe ne, Malam Jabir ko? Insha Allah gobe za a fara tahajjudi a Darul Hadis ko da ina kuma wajen Al-Furqan ma insha Allah, can wajen Aran Delete da kuma a har da in Allah ya yarda duka gobe za a fara tahajjudi. Allah subhanahu wataala ya sa mu yi asa'a, kuma Allah ya karɓa mu, ya yafe muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.